Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. So alhamdulillahi, yau Lahadi na ce bari na yi muku bidiyo dangane da economic calendar kamar yadda muka saba a koda yaushe. To economic calendar yana ɗaya daga cikin wato shika-shikai waɗanda a forex ba za ka yi avoiding ɗinsu ba. Musamman ma a lokacin da ka zama professional trader ko kuma beginner. Saboda yawancin beginners abin da yake faruwa shine za su shiga market, sun zana support and resistance ɗinsu, market tana nan, tana nan, tana tafiya, tana tafiya, ko kuma mu ce sun zana support and resistance ɗinsu, market wato tana tafiya, tana tafiya, sai ta zo nan sai suka yi mata buy instead of sai suka ga ta yi break up ta dawo nan. So wannan abu ne yana janyowa kuga irin wannan tafiya shine na news fundamental a lokacin da ka je ka yi avoiding ɗin shi. In ban manta ba, lokacin da nake koyan trading duk waɗannan abubuwa sun faru da ni. Saboda a lokacin nakan shiga market ba na zo na duba economic calendar ba. Economic calendar nan na muku bayani a kanta. Inda na ce muku akwai ta wato Forex Factory, akwai ta investing.com, wanda na nuna muku cewa idan mutum ya zo zai set up ɗin economic calendar, a nan wajen ka zo ka taɓa, a nan akwai expected, akwai impact, akwai medium, akwai kuma high impact, akwai kuma medium. Akwai ƙasa da medium, sannan kuma akwai the lowest. So waɗanda suke driving market shine daga wannan sai wannan. Idan ka zo ka yi applying ɗin waɗannan, kai filters ɗinsu, ni yanzu zan cire wannan, bana buƙatar shi, bana buƙatar wannan, bana buƙatar wannan. Consumer survey bana, housing ɗin na inflation, employment, central bank bonds ina buƙatar shi. Bonds ɗin abin da yasa nake buƙatar shi saboda gold, kun gane? Saboda gold ne nake buƙatar bond. So idan ka zo, idan kuma kai wannan beginner ne a trading, za ka yi ka sanya medium ɗin. Ni dai ina cire shi ne as a professional saboda medium baya sa direction ɗin kasuwa na ta canja muddin na san me nake. Amma kuma ku maybe wani zai ɗan abin da ya sa mutane suke sa medium, to bari na faɗa muku. Yawancin mutane suna sa wannan medium ɗin ne saboda idan aka ce akwai news a nan, kun ga dai market na faɗa muku 100% tana tafiya based on support and resistance ne. Wannan mu bashi a matsayin candle ne da yake tafiya, kun gane? So idan ya zama da cewa medium zai fita kamar wannan GBP average earning index ɗin nan, mu ce wannan muna kan GBP JPY ne haka, kun gane? Saboda GBP pairs idan za a yi news ɗinsu ya fi affecting GBP JPY, kun gane? GBP JPY babbar pair ce wacce take da ƙarfi, kuma wajen trading ɗinta mutane da dama suna samun alkhairi a ɓangaren trading ɗinta. Saboda menene? Tana da pair ce mai ƙarfi. So duk in za a yi news wanda ya danganci GBP, so pair ɗin nan tana da influence sosai da sosai. Yana ɗaya daga cikin course ɗina da nake koyarwa waɗanda muka da physical, ina nuna wa mutane waɗannan abubuwa. So wannan ina faɗa muku shi domin ku gane ne. So GBP JPY ita za ka kula da ita in za a yi wannan GBP, wannan average wato earning index ɗin nan. Wato ba wai yana nufi akan kowane kalan average, a'a, ina magana ne akan wannan medium ɗin. Medium wato wannan medium ɗin, kun gane? So idan ya zama da cewa za a yi wannan news ɗin, idan zai fita yawancin akan tafi kamar 50 pips ko kuma 20 to 30 pips. To kun ga medium ne, ba wani tafiya da zai kai 100 pips. Sai medium ya zo mai ƙarfi ko kuma magana ta zo an samu wani canji dangane da abin, sannan za ku ga abin ya zo ya yi ya wuce wannan abin. So abu na gaba da ya kamata ku gane shine shi wannan medium ɗin a duk lokacin da zai fita, ga wanda suke professional traders ba sa damuwa da shi. Saboda menene? Sukan manta ma da wannan news ma gabaki ɗaya a cikin lissafin su. So kun gane haka yake. So abubuwan da za su faru a wannan sati su ne akwai, in muka buɗe ranar Monday, akwai CPI wanda za a yi shi ƙarfe 10:45 na dare. Saboda PM muke, kun gane? Na dare kenan ko? Ƙarfe 10:40 lokacin kasuwa ta riga ta buɗe. I think mu dai a nan Najeriya sai 11 ne kasuwar mu. So kun ga sai 11 da suke buɗe mana za a shiga wannan kasuwa. So a lokacin za a yi wannan news ɗin na ainihin wato CPI York ɗin nan. Wannan CPI York ɗin ba kowane news ba ne illa New Zealand dollar, NZD ne. NZD ne za a yi wannan ne, change in the price of goods and services purchased by consumer.
Actual greater than forecast is good for currency, released quarterly about 18 days after the quarter ends. So kun ga quarter of the month, kun ga ai 18 days, kusan about 18 days ne, tunda 16 days, tunda lokacin ai quarter of the month ne. An riga an kai mu ya dama mu ce ma mun riga mun kai rabin month ɗinmu, saboda a 15 days shine half of the month, saboda 30 days shine wannan. So wannan ai yana fita ne a irin waɗannan lokuta. A wato wannan quarter of the month, kun gani, shine abin da suke magana akan wannan. Sai ranar Tuesday za a yi shi ƙarfe 1:30, za a yi AUD monetary policy meeting wanda zai influence AUD USD ko kuma AUD JPY ko kuma AUD NZD. Duk waɗannan abubuwa zai tattaɓa su dangane da wannan news ɗin da za a gabatar. So waɗannan abubuwa ku ringa riƙe su: AUD, AUD USD da kuma AUD NZD da kuma AUD JPY. Kun ga duk waɗannan pairs ɗin da na lissafa guda uku za a samu influence a kasuwa, wato kasuwa ta samu influence dangane da su, wato za a samu movement mai ƙarfi a tare da su. Sannan sai ranar, wato a ranar Tuesday ɗin nan akwai GBP claim count change ɗin nan, claimant count change ɗin nan, shi ma news ne wanda za a yi shi ƙarfe 7 na safe. Ƙarfe 7 na safe na wato Nigerian time, ƙarfe 7 na safe. Sannan sai kuma 1:30 at that very Tuesday za a yi CAD. Kun ga kamar yadda aka yi wato US dollar CPI. Kun gane? US dollar CPI. US dollar yadda aka yi CPI na US dollar. So haka shi ma wannan news ɗin zai zo, za a yi shi ne akan US dollar, za a yi shi akan CAD CPI. Wato CPI news ne mai ƙarfi wanda na sha faɗa muku cewa a duk lokacin da wannan news ɗin ya fito a kasuwa, yakan jawo kasuwa ta tafi direction wanda ya kai at least 100 pips to 200 pips. So a ina za a samu wannan? Shine CAD JPY. Ku je ku riƙe CAD JPY. Duk in kuka ga CAD JPY, abin da yasa nake sa JPY saboda ina riƙe strong wato currency ne, ko kuma CAD USD. Su ma ita ma CAD USD, USD ko kuma, sorry, USD CAD zan ce muku. So USD CAD ita ma ɗin in kuka riƙe ta za ku ga abin da zai faru a daidai wannan lokacin ƙarfe 1:30 na rana. So sai kuma a da ƙarfe 1:30 za a yi core retail sales na wato dollar. So shi yasa na ce ku riƙe CAD JPY in aka zo wannan news ɗin, saboda kar ya haɗu da dollar ɗin nan, saboda at that very the same time za a yi. Abin da yasa na ce muku ku riƙe dollar ɗin shine idan za a yi news ɗin ya zama da cewa wannan ne movement na kasuwa. Idan CAD JPY ka riƙe news ɗin haka zai da wuya ya dawo da kai haka. Amma in ka riƙe CAD USD, idan news ɗin ya tafi haka, to shi kuma wannan news ɗin ƙila kuma zai janyo ta haka ne. So kun ga at that very time da kai, in ba kana scalp, in ba ka yi scalping ɗin kasuwan ba ta zo nan ɗin sai ka fita daga cikin wannan kasuwan, to it's hardly ka fita da profit. Amma in ka riƙe CAD JPY, wannan direction da ya bi zai tsaya a wajen ya ɗan yi rawa, sannan kuma ba lalle ba ne ya sauko da kai immediately kamar da CAD USD, saboda wannan retail sales ɗin da za a yi. Kun gani sun haɗu da dollar da kuma CAD ɗin. Tunda ka haɗa su, CAD ta ja dollar, a bashi ta ja dollar ta yi off. Sannan kuma dollar ita ma ta ja CAD ta yi down. So kun ga an yi wasa da abin nan hankalin mutane kenan a wannan news ɗin. So sai ya zama da cewa kuna kula kuma kuna ganewa, sannan za ku zama da cewa kuna samun result mai kyau. Ina fata kun fahimta. So ku riƙe wannan abu. Sannan akwai ranar Wednesday. Ranar Wednesday news ɗin da zai faru shine na wato Chinese, wanda CNY ɗin nan Chinese currency ne wanda ba ma sashi a cikin lissafi. Sai kuma 7 a.m. za a yi GBP CPI. So CPI ɗin GBP shi ma ɗin kamar yadda na faɗa muku, ku je ku riƙe GBP JPY shi ma sai ku yi. Domin ina so da ya zama na cewa a duk lokacin da za ku kalli news ɗin, ya zama na kun kalle shi ta mahanga ta ilimi. Ya zama na cewa kun yi watching ɗin shi, kun ga me zai faru a wannan news ɗin. Watching kusan news abin da zai faru zai taimaka muku matuƙa, sannan ku ƙara fahimtar ina ne ma kasuwa take dosa, sannan kuma zai taimake ku ku gane wasu abubuwa dangane da news. Ina fata an fahimta. Sai ranar Thursday za a yi AUD unemployment change, employment rate, unemployment claims. Duk waɗannan news ne masu kyau, masu ƙarfi waɗanda za a yi sa under AUD. So a lokacin na faɗa muku sai ku je ku riƙe AUD JPY ko kuma AUD USD, saboda babu wani dollar news da za a yi shi. Ok, akwai. Gashi na unemployment claims za a yi shi akan dollar.
So kun gani, duk waɗannan news ɗin idan akwai dollar a ciki suka zo at the same time, kun ga kamar yadda wannan ya zo 1:30, wannan ma 1:30. Sai ku riƙe AUD JPY, kawai ku riƙe news akan AUD JPY. Dollar ɗin yanzu za ku yi trading ɗinta ita kuma sai ku zo ku riƙe ta USD JPY. Sai ku riƙe dollar akan JPY. Kowanne dai ku riƙe shi akan JPY JPY. Saboda babu wani news da ya zo akan JPY ɗin, saboda duk wani direction da ta bi kasuwar ta bi wannan direction da kuka bi, wato direction ɗin news ɗin, ina fata an fahimta. So sai kuma ranar Friday, last day of the week, last business day of the week. So abin da yake faruwa shine za a yi Chinese, NZD, GBP. Wannan ne kawai news ɗin da za mu iya kalla ƙarfe 7 na safiya. Sannan sai kuma 1:30 core retail sales, shine medium ɗin nan. Waɗannan duk abin da na faɗa muku ne, kawai dai ku je ku ɗan dudduba su, ku ɗan ƙara gagganin yadda abubuwan suke dangane da wato wannan news ɗin. Shi ma ƙwarai da gaske zai taimaka ku ƙara fahimtar wato kasuwa. Ina fata an fahimta. So wannan shine dangane da wato fundamentals ɗinmu da za a gabatar da su na wato ainihin wannan satin da za mu shiga. So nan kuma ku riƙe time ɗin, saboda na yi muku ɗan briefly bayani ne dangane da wato wannan fundamentals ɗin. So here is the end of this video. Ga wanda yake da sha'awa ya join signal group ɗinmu ko ya join mentorship ɗinmu, zai contact ina ta wannan number. Na faɗa muku wannan number is only available on WhatsApp. But very soon zan buɗe shi ya zama da cewa you can call me and I will talk to you, ko kuma ku yi magana da wani wato manager ɗina, ko kuma ku yi magana da wani secretary ɗina. So insha Allah in the next video za mu yi bayani akan wasu abubuwa masu muhimmanci. Ku tsaya ku lura da kyau. Sannan kuma ga waɗanda suke sababbin shigowa, ko da yaushe su yi subscribing, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda duk wani abu da na saki za su ringa samun shi kai tsaye. Da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading. Bye bye.